Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya na marubuciya Rahinat M. Abubakar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ƙara rungume ta Mus'ab ya a jikinsa sosai kamar zai tsaga ƙirjinsa ya saka ta. Hawaye na bin kuncinsa. Cikin rawar murya ya ce, "Don Allah ki gafarce ni bisa abubuwan da suka dinga faruwa, Habibti. Ni kaina ban san ya aka yi nake miki duk abin da na miki ba, amma don Hannu ta saka ta rufe masa bakinsa tana girgiza masa kanta. Murmushi dai ta ce, "Ya isa haka, komai ya wuce, my hubby. Na ɗauki dukkan abin da ya faru a matsayin ƙaddara. Kai ma ka ɗauke shi a haka, a bar duk wani tone-tone. Ka mance da komai, ni ma na manta. Yanzu abin da za mu yi shi ne mu fuskanci gaba mu manta baya. Ba na son ƙara tuno da komai, mu ɗauka babu wani abu da ya taɓa shiga tsakaninmu. Wallahi na yafe maka duk wani abu da kai min. Dama ban taɓa riƙe ka a raina ba saboda na san ba laifinka ba ne. Na yi haƙuri kuma ga shi komai ya wuce, dama mai haƙuri shi ne da riba. Haƙurin ne dama ke yi mana wahalar yi, amma da zarar mun yi sai ka ga komai ya zo ya wuce." Rungume ta sosai Mus'ab ya yi yana cewa, "Na gode, na gode gimbiyata, Allah ya yi miki albarka. Haƙiƙa ke mace ce ta gari, irin ku suna matuƙar wahalar samu a wannan zamani. Na gode wa Allah da ya mallaka min ke a matsayin mata. Ke 'yar aljanna ce Habiba. In dai ni ne zan ɗaga ƙafa ki shige aljanna, to tun yanzu na ɗaga miki ki wuce kawai abinki." Murmushi tai ta ce, "Na gode hubbina, Allah ya ƙara tsare mu daga sharrin masu sharri. Amin, amin gimbiyata." Sakinta ya yi daga rungumar da ya yi mata, ya ɗage rigarta yana shafa ƙaton cikin nata. Ɗago ido ya kalle ta ya ce, "Watan baby na nawa kenan?" Fari ta da idanunta ta yi masa alama da ‘yan yatsunta, waro ido ya ce, "8." Gira ta ɗaga masa tana murmushi, ai sai Mus'ab ya zaman dirshan a saman kafet ɗin falon. Take idanunsa suka kaɗa suka yi jawur. Kallon ta yayi ya ce, "Wata 8 kika ce fa? Yanzu wata 4 kenan ban ba wa matata da baby na kulawar da ya dace ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zulaihat ta cuce ni cuta mafi muni. Wallahi sai na hukunta ta hukunci mai muni. Wanda ko da nan gaba an ce ta ƙara yi wa wani irin abin da ta yi min, ba za ta ƙara ba. Duk ni na janyo, da na ji maganar Ummi da ta ce na bar ki a gida da duk hakan ba ta faru ba. Ko da za ki rasa kulawata ba za ki rasa nasu ba. Amma na ce sai na dawo da ke, don Allah ki yi Saurin katse shi Habiba ta ce, "Na ce maka ka mance da komai, komai ya wuce hubby. Sam ba laifin gaba ne, komai da kaga ya faru rubutacce ne gurin Allah. Sannan maganar hukunta Zulaihat, don Allah ka bar shi, ka bar ta da halinta. Shi Allah ba azzalumin sarki ba ne, na tabbatar ba zai bar ta ba." Girgiza kai yake yi cike da takaici, duk jijiyoyin kansa sun tashi. Idanunsa sun kaɗa sun yi ja. Cikin zafin rai ya ce, "Ba zan iya barinta ba, ba zan iya ba, dole sai na hukunta ta. Yanzu tashi mu je ki shirya mu tafi asibiti likita ya duba min lafiyarki da na baby na." Habiba ba ta da zaɓi banda na miƙewa ta je ta shirya saboda ta ga ya ɗauki zafi da yawa. Da sauri ya riƙo ta ya taimaka mata ta miƙe. Yana riƙe da ita har cikin ɗakin da shi ya mata wanka ya shirya ta cikin wata doguwar riga saboda a yanzu ta fi jin daɗinsa a jikinta. Komai Mus'ab yana yi mata ne cike da tausayinta da kuma ƙaunarta. Ita ko sai binsa da kallo take yi tana jin wani irin farin ciki a ranta. Yau Allah ya amsa addu'arta ya dawo mata da mijinta kamar da. Yana riƙe da hannunta suka fito har gurin motarsa, sai da ya buɗe mata ƙofar motar ta shiga. Sannan ya zagaya ya zauna ya tada motar, gate man ya buɗe masa ya fice daga gidan. Suna tafe kan hanyarsu na zuwa asibitin kiran Aisha ya shigo wayar Habiba. Tana ganin kiran ta yi murmushi a fuskarta tana faɗin, "Assalamu alaikum my lovely sister." Aisha da murna ya cika ta da abin da Mustapha ya kira ta ya faɗa mata, bata ko amsa sallamar ba ta ce, "Anty, da gaske ne abin da my love ya kira ni ya faɗa min ko kuma zolaya ta yake yi ne?" Dariya Habiba ta ce, "To sarkin zumuɗi, da gaske ne, sai ki taya ni murna. Wayyo daɗi kashe ni. Alhamdulillah. Gaskiya na yi murna sosai antina, na taya ki murna. Allah ya ƙara tsare gaba ya kuma saka ƙarshen wahalar kenan." Fuska fal farin ciki Habiba ta ce, "Amin amin ƙanwata, na gode sosai. An jima ina nan shigowa taya ki murna, yau sai mun haɗa party na murna." Dariya Habiba ta ce, "Haba dai, party kamar wani aure ko murnar haihuwa." Aisha ta ce, "Ai wannan ya fi duka biyun.
Ke dai kawai ki jirayi zuwa na, sai mun yi ɗan ƙaramin shagali na murna. Habiba ta ce, "Ok, sai kin zo. Yanzu ma muna hanyar zuwa asibiti ne, sai na ganki." "Ok, sai kin ganni, a dawo lafiya." "Amin, bye." Daga nan kowa ya ajiye wayarsa cike da farin ciki. Mus'ab da yake tuƙi kallon ta yake yi ta gefen idanunsa, yana ganin irin farin cikin da ke saman fuskarta. Ya ji daɗin ganin tana farin ciki, amma sai yake jin babu daɗi a ransa in ya tuno da abin da ya yi mata. Sai ya ji ya tsani kanshi gaba ɗaya. A haka har suka isa asibitin. Sosai aka duba lafiyar Habiba da bebinta, nan aka tabbatar masa da bebi na lafiya, sai dai ita uwar ce jininta ya hau saboda damuwa da ta ɗan sanya a ranta. Mus'ab sam bai ji daɗin hakan ba. Nan aka rubuta mata magunguna tare da shawarwari, sannan likita ya ƙara jaddada mata ta rage damuwa don ka iya janyo mata matsala, bare ita da ɗan cikinta ya kusa fitowa duniya, dan EDD ɗinta ya kusa cika. Haka suka baro asibitin jikin Mus'ab a sanyaye. Habiba ce mai ƙarfafa masa gwiwa da cewa babu abin da zai same ta. Dama damuwarta a kan shi ne, yanzu kuwa komai normal. Ba su daɗe da shiga gida ba sai ga Aisha cike da karaɗi da murna ta rungume antin nata, nan ko fira ta ɓarke a tsakaninsu. Farin cikin da Aisha da Habiba suke ciki a wannan rana baki ba zai iya faɗar shi ba. Haka ma alƙalami ba zai iya rubuta shi ba. Haka suka yini cikin farin ciki da annishuwa. Mus'ab ma babu inda ya ƙara fita, yana manne da Habibtinsa. Mustapha ma da ya taso daga gurin aiki nan ya zo. Fatin da Aisha ta ce za ta haɗa sai da suka yi yasu-yasu, kayan ciye-ciye kala-kala. Haka aka yi badalinsu har da su yanka kek. Sosai kowa ya farin ciki. Bayan sun gama ne kuma suka zauna karatun Alƙur'ani, suka yi godiya ga Allah. Tare da addu'o'i na Allah ya ƙara tsare gaba ya kuma tsare su daga dukkan masu bin su da sharri. Su Aisha ba su suka bar gidan ba sai misalin 10:30 na dare. Bayan tafiyar su Aisha, Mus'ab da kanshi ya wa Habiba wanka, ya shirya ta cikin kayan bacci. Sannan shi ma ya shirya. Cikin wannan dare sun gwada wa junansu tsantsar ƙaunar da suke yi wa juna. Sannan sun nuna sun yi matuƙar kewar juna. Haka suka raya wannan dare cike da farin ciki da annashuwa. Mus'ab sai albarka yake sanya wa Habiba tare da ƙara ba ta haƙuri. Bayan sati ɗaya, sati guda Mus'ab ya yi a gida bai fita aiki ba. Yana liƙe da Habiba, komai shi yake mata. Baya barinta ta ɗaga ko tsinke. Ko ya ta motsa sai ya tambaye ta me ke damunta ko kuma ya ce mata sannu. Kulawa da tattali yake ba ta wanda ko farkon aurensa albarka. Kuma cikin satin ne ya dinga samun kira daga Ummi akan ya dawo da Habiba gida haihuwa. Haƙuri yake ba ta tare da ce mata suna hanya cikin satin. Ɓangaren Zulaihat kuwa hankalinta ya matuƙar tashi da ta ji tana kiran wayar Mus'ab baya tafiya. Kuma ta zo ofis baya nan. Cikin satin gaba ɗaya hankalinta a tashe yake. Ga shi bata san gidansa ba balle ta je. Ranar da aka cika kwana 5 ne ta je ta samu Mustapha ta tambaye shi. A wulaƙance ya kalle ta ya ce yana gida tare da matar shi. Farin cikin rayuwarsa. Kina da matsala da hakan ne? A gigice ta fice daga ofis ɗin nasa ba tare da ta ce komai ba. Hankalinta in yayi dubu ya tashi, kar dai a ce asirinta ya karye ne. Da ƙarfi ta ce, ina, hakan ba mai yiwuwa ba ne. Mus'ab nawa ne ni kaɗai wallahi. Da sauri ta buɗe motar da ta shiga tana sambatu kamar wata mahaukaciya. Sabon kamu. Da ƙarfin gaske ta finciki motar nata ta nufi hanyar gidan bokanta. Daidai kwanar da za ta yanke dajin da zai sada ta da gidan bokan, wata babbar mota ta bugi motar nata. Take motar ta fara juyi a saman kwalta tana hantsilawa kafin ta je ta bugi wani ƙaton bishiya sannan ta kife. Mai babbar motar bai tsaya ba, ya ƙara wa motarsa wuta ya bar gurin. Nan take hankalin mutanen da ke gurin ya dawo kan motar Zulaihat da ta kife. Kafin ka ce me sai ga 'yan sanda a gurin da motar asibiti. Da ƙyar aka zaƙulo Zulaihat a cikin motar, wacce babu inda baya fitar da jini a jikinta. Wasu ma suna faɗin ta mutu, wasu kuma na cewa ko bata mutu ba da wuya ta rayu. Nan dai aka saka ta cikin mota aka nufi asibiti mafi kusa da gurin da ita. Da sauri likitoci suka amshe ta zuwa ɗakin taimakon gaggawa. Kusan awa 7 likitoci suna kanta don ceto rayuwarta. Da ƙyar suka samu numfashinta ya dawo. Sai dai ta samu mugayen raunuka a jikinta don duka ƙafafunta sun karye, haka ma kwankwasonta. Hannunta na dama kuma ya goce sai buguwa da kanta ya yi, banda raunukan da suke jikinta. Abin dai gwanin tausayi. Nan dai likitoci suka yi mata duk wani abin da ya dace sannan suka fito daga ɗakin. Wayarta da aka samu a cikin motarta ta yi ratsa-ratsa aka cire SIM ɗin aka saka a wata waya. Aka kira kawunta. Ko da ya zo ya ga halin da take ciki ya tausaya mata. Duk ko da cewa yanzu ba sa shiri da juna saboda yana faɗa mata gaskiya. Nan ya ɗaga waya ya kira iyayenta ya sanar da su.
Buɗar bakin baban Zulaihat sai cewa ya yi shi ina ruwansa da haɗarinta. Tunda yanzu ta zama 'yar kanta, ya san a hanyar yawon banzanta ne ta haɗu da hatsarin. Don haka babu abin da zai yi mata, shi ba zai zo ba, a ƙyale ta. Tunda rayuwar da ta zaɓa wa kanta kenan. Da ƙyar kawu ya rarrashe su ya ce su zo su duba ta, nan suke sallama da juna. Kawu na jinjina al'amarin haɗarin Zulaihat ɗin, don ba ƙaramin rauni ta samu ba. Wannan ko ta warke to ta nakasa. Wannan kenan. Ɓangaren Mus'ab da Habiba kuwa shirye-shiryen tafiya Zaria suke yi don Ummi ta yi matuƙar riƙe wuta sai Mus'ab ya dawo mata da ‘yarta. Ta haihu a gabanta. Babu yanda ya iya ya fara shirin tafiya kai Habiba, amma yana son kafin ya bar Abuja ya koya wa Zulaihat hankali. Yana son ya mata abin da ko sunansa aka ambata sai ta tsorata. Hakan ne ya sa ya shirya ya shiga kamfaninsu domin cika aikin shi. Amma abin mamaki sai ya samu labarin ta fi sati ba ta shigo aiki ba, hakan ne ya tilasta masa kama hanyar gidanta don ya same ta a can. Shi ma dai can ɗin rashin sa'ar ya yi. Don mai gadi ce masa yau kimanin kwana 8 kenan ba ta dawo ba. Juyowa ya cike da takaicin rashin samunta da bai yi ba, tare da saƙe-saƙen ina ta shiga. Cikin kwana biyun da ya rage musu tafi Zaria ya bi duk wata hanya da zai samu Zulaihat. Babu ita babu labarinta. A daren ana gobe za su tafi ne ya samu labarin tana asibiti ta yi accident. Mai ba shi labarin yake ce mishi yau kwananta 12 kwance ko motsawa ba ta yi. Ba ta san waye ke kanta ba ma. Mus'ab bai ji komai a ransa ba dangane da halin da aka ce masa Zulaihat ɗin na ciki, sai ma cewa da yi ko ma meye ita ta janyo kanta. Ba zan mata mugun addu'a ba a matsayina na musulmi, sai dai kuma ba zan yi mata fatan samun lafiya ba. Saboda ta cutar da rayuwata da ta matata, maybe ma haƙƙinmu ne ya fara kama ta. Washe gari suka kama hanyar Zaria, kasancewar Friday ne ya sa suka tafi gaba ɗaya har da su Aisha. Misalin 12 suna cikin Zaria. Gidan su Mus'ab suka sauka, nan fa Ummi ta ringa ina ka saka ina ka aji. Ba ma kamar Habiba, kamar za ta goye ta a bayanta sai aikin sannu take mata. Tana faɗin wannan ciki ya saka ki rama sosai Habiba. Sai dai kuma kin ƙara haske sosai, duk kin ɗace kamar babu jini a jikinki. Kallon juna Habiba da Mus'ab suka yi lokacin da Ummi take maganar, amma babu wanda ya tanka. Bayan sun ci abinci sun huta ne Mustapha ya ɗauki Aisha ya musu sallama suka wuce gidansu. Da Farida ta dawo ta yi murna sosai na ganin Habiba, nan suka buɗe shafin hira. Da dare ƙiri-ƙiri Ummi ta hana Mus'ab tafiya da Habiba gidansu, wai a nan za ta zauna. Mus'ab ya maraice mata kamar zai yi kuka amma ko ta saurare shi. Dole ya sa ya miƙe yana cewa to ni ma babu inda zan je, ina nan cikin gidan nan wallahi. Dariya Ummi ta ce to dama wa ya hana ka zama, ga ka ga ɓangaren ku. Matarka ce dai babu inda za ta don ta zo kenan. Haka dai ya fice yana gunguni ya nufi ɓangaren su na da. Satin Habiba 2 a Zaria, ranar wata Juma'a da safe naƙuda ya kama ta bayan ta idar da sallar asuba. Kamar kullum Mus'ab na fitowa daga masallaci cikin gidan yake yowa ya duba matar shi, ya ga ya ta kwana. Hakan ne ma yau ta faru, yana shigowa ya nufi ɗakin da yake mallakinta tun zuwansu. Yana shiga ya hango ta tana ƙurmususu sai salati take yi, da hanzari ya kanta. Yana tambayar ta abin da ke damunta. Cike da azaba ta ce mutuwa zan yi my hubby, ka kira min Ummi da mamana, zan mutu. Sai maganar ta ƙi fitowa, ai da gudu Mus'ab ya fita kiran Ummi, sai ga sun shigo tare kowa cike da tashin hankali. Ummi ce ta riƙo ta tana faɗin sannu Habiba kin ji? Mus'ab maza zo ka taya ni mu ɗaga ta mu wuce asibiti, haihuwa ce. Ai ko nan da nan ya sunkuce ta yayyo waje ba tare da ya saurari Ummi ba. Da sauri Ummi ta biyo bayansa, daidai nan Farida ta fito daga ɗakinta. Ganin abin da ke faruwa ne ya sa ta rufa musu baya. Ummi ce ta buɗe masa ƙofar motar ya saka Habiba a ciki. Sannan ita ta shiga, Farida ma ta kutsa kai. Mus'ab ko da sauri ya shiga mazaunin direba ya ja motar a guje. Mai gadi ya buɗe masa ya fice. Cikin sauri likitocin asibitin da yake mallakin Zubair ƙanin Mus'ab suka amshi Habiba zuwa ɗakin haihuwa. Bayan isarsa asibitin, kai da kawo Mus'ab yake yi bayan an shiga da Habiba, bakinsa na ambaton Allah. Gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Ummi ma da Farida zaune suke jugum-jugum. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san ba sa cikin nutsuwarsu. An sami kimanin mintuna 30 sai ga wata nurse ta fito hannunta ɗauke da baby. Miƙewa suka yi su duka suka nufe ta, fuskar su ɗauke da murmushi. Miƙa wa Mus'ab tai tana faɗin congratulations, an sami baby girl. Ƙurawa bebin ido yayi yana kallo, tubarkallah masha Allah.
Ƙatuwa da ita kamar ba jaririya ba. Ba ta da maraba da uwarta kamar ta yi kaki ta tofar. Wani irin murmushi yake yi yana jin soyayyar yarinyar na haɗuwa, na huda kowane gaɓa na jikinsa. Ɗagowa ya kalli nurse ɗin ya ce, ya ita uwar take? Murmushi dai ta ce lafiyar ta ƙalau, yanzu za a fito da ita zuwa ɗakin hutu. Rufe bakinta ke da wuya sai ga wasu nurse sun gunguro Habiba zuwa wani ɗaki. Miƙa wa Ummi bebin ya bi bayan su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.